Lamirin muttasil kashi uku. Akwai lamiri muttasilin bil fi'ili, akwai lamiri muttasilin bil harfi, akwai lamiri muttasilin bil damir. To dukkansu sun sha bamban, kuma da ka shiga Qur'ani za ka ga bambanci. Yau muna kan wani lamirin, ko dai muttasilin bil fi'ili ne, ko muttasilin bil harfi ne, ko muttasilin bil ismi ne, za dai mu shiga mu gani. Sai ce al'amsilatu, ga misalai. Safartu ilal Iskandariya. To a ka'idar bayani na da Hausa yana nuna cewa na yi tafiya zuwa birnin Masar. To safartu, akwai lamiri akan safartu ilal Iskandariya, muna da lamiri a wurin kuwa? Ya magana lamiri kuma sai wani ba saje ko ya kawo lamirin a wurin ko bai kawo ba, in ya kawo wanne ne lamirin? Ta'un. Wa ka ne a ramma? Ta guje ta zama lamiri? Eh? Ga alƙali dai a zauna yi.
Ai ba za ka rubuta ba.
To muna kan lamiri muttasilin bil fi'ili ne yanzu. Safar shine fi'ilin, muttasilin bil lamiri at-ta'u lil mutakallim. Wannan ta'un ita ce muttasilin, wato da Hausa suna ne wanda ake jona shi kuma da aiki. To ina sunan kuma? A'a. Ina sunan? Domin abdamirul muttasil suna wanda ake jonawa, da me ake jona shi? Da jimla farko ta fara nuna mana ana jona shi da aiki. Ina sunan? Ba gan shi ba? To mu mun gan shi, tagujan dai shine ai lamiri kenan. Zahabna, mun tafi. To wannan lamiri muttasilin bil menene shi kuma? Muttasilin bil fi'ili. Duk inda za a haɗa lamiri da aiki, akwai wata hikima guda ɗaya wadda za ka shiga Ƙur'ani kai bincike a kanta, za ka ga an ɗaure wannan. Zahab, safar, menene? Intasara saboda biyu ne, aklisu ɗauri ne shi ma, i'imali saboda mace ce. Sai ya ce zahabna ilal mal'abi, mun tafi wajen wasan, filin wasan. Intasara lil haƙi, sun yi taimakekeniya ta gaskiya. Mutum nawa kenan? Mutum biyu. Aklisu fil amali, ku yi kyakkyawan niyya a wajen aiki. Aklisu, ina lamirin a nan gurin kuma? Wawun shine lamirin lil jama'a na taro. I'malil wajiba, ki yi aiki na dole. Ina lamiri a wannan jimlar? Ya ara ita ce lamiri. As-sayyidatu yuhaddibna al-aulada, ai iyayen gida mata suke tarbiyyantar da yara. Ina lamiri a wannan jimlar? Ba a nan ka koyi karatun ba. Ta amfani na fa'ani. Ina muke da lamiri akan wannan jimla? Ina muke da lamiri? Shi ne lamiri. Sai ya ce a aɗaka mu'allimuka kitaban, malaminka ya baka wani littafi. Ina lamiri a cikin wannan jimlar? Eh? Kaulasan shine lamiri. To idan aka lura muna kan lamiri muttasilin bil fi'ili. Safar aiki ne, zahab aiki ne, intasara aiki ne, aklisu aiki ne, imali aiki ne, yuhazzib na aiki ne, nafa'a ni an haɗa shi da aiki, a aɗaka an haɗa shi da aiki. Hassan yuhibbuhu abuhu, sai na ce Hassan babansa fa yana son shi. Ina lamiri a nan gurin? Ina lamiri a cikin wannan jimla? Hassanu yuhibbuhu abuhu shine lamiri muttasilin bil me? Dan ya zo da wani dan badalin kila muttasilin bil menene a wurin? Mun yi dai muttasilin bil fi'ili. To muttasilin bil menene a wajen nan? To ina sunan? Ka kai da kyar kacici kacici. A fada na iji tuhaduna, ƙoƙarinmu ya amfane mu. Ina lamiri? Na ɗin muttasilin bil me? Muttasilin bil fi'ili.
Akaza Aliyu minni risalatan ilaika.
Ana ɗan yin ƙoƙari da yawa gaskiya.
Sai na ce Aliyu ya karɓo wasiƙa zuwa gare ka daga wajena. Ina lamiri a cikin wannan jimlar?
Kazana.
Akaza Aliyu minni risalatan ilaika shine lamiri muttasilin bilme. Ina aikin tsakanin minni din? Ina aikin?
A kaza.
To abu ya koma kace ci kace, ƙoƙari ya ƙare.
Gaskiya ƙoƙari ya ƙare.
Sai kai arama, yanzu kai ne alƙalin ƙarshe, kotun koli.
Na yafe mu.
To wannan muttasilin bil harfi ne kenan.
Na'am.
Yadda za mu gane a cikin Ƙur'ani, duk abin da aka yi minni, minka, minkum, minhum, minhunna, ilaihi, ilaika, ilaiha, ilayya, ilaikum, duk wannan lamiri ne muttasilun bil harfi. Ai harful jarra ake hada shi da shi.
Na'am.
Fika, fiha, fiya, fikum, fina, fihim, duk lamiri ne muttasilun bil harfi. Da ya zo nan dan ya badali, ya gaya mana na aiki, sai ya zo nan ya canza, sai ya ce a kaza Aliyu minni, lamiri ne muttasilun bil harfi, la muttasilun bil fi'ili, ba jona shi aka yi da aiki ba, wala bil ismi, an jona shi da harafi ne. Sai ya ce lana manzilin bihi hadikatun, muna da wani gida cikinsa akwai lambu. Ina lamiri a nan gurin? Eh? To lamirin an hada shi da mai kenan a gurin? Ai kaji an wuce wajen taushin. Ai la alana aka ce lamiri ne mutta. Yanzu ina aikin tsakanin lana din a nan gurin? Ina suna? To lana na ce, ba can na tafi ba, lana din kawai muke magana. Lamiri muttasilun bil harfi, lan jaye ba harafi ba ne. Yawwa, ka ji labari. Sai ce yanzu aka gane karatun kila Albasu bincike kullu misalin min amsilatil qism al awwal, kowane misali daga cikin misalan nan na kashi na farko ya tamilu ala damirin, ya ƙunshi wani boyayyen suna, shine lamiri, wanda ya dullu yana maka nuni ne ala mutakallimin akan mai magana, au mukhadib ko wanda ake wa magana, au ga'ib ko wanda baya nan, katta'i kamar ta guje ta safartu. Kaga kawo maka lamiri kenan.
Na'am.
Gashi nan ma safartun ko?
Ƙwarai kuwa.
Fi safartu wal alif fi intasara, alif kenan.
Ƙwarai.
Kaga zama lamiri muttasilun bil fi'ili amma lil musanna. Wan nun, sai kawo nunin kamar fi wadda ka ansa yuhazzibna, saboda lamiri ne muttasilin bil menene kenan wannan? Lamiri ne muttasilin bil me? Yuhazzib, safar, zahab. Ya kamata a gane. Yawwa, lamiri ne muttasilin bil fi'ili. Wa kullu misalin, kowane misali min amsalatul qism sani daga misalan na kashi na biyar tamilu ala bamiraini, ya ƙunshi sunaye guda biyu. Kalba'i fi nafa'ani, eh, kalya'i fi nafa'ani, kamar ya a wajen nafa'ani, ya ara ita ce lamirin. Nafa'a fa muttasilun bil fi'ili. Wai za a rabta wa aqi da kalmar aqi, kaga lamiri ne muttasilun bil me, ban ma yi tambaya akan sa ba ɗazu. Me za a ansa wannan lamirin aqi ɗin nan? Lamiri muttasilin bi maza ne wannan? Muna da muttasilin bil fi'ili, muna da muttasilin bil harfi, muna da muttasilin bil ismi. Wanne ne aka hada shi a nan gurin?
Cikin wannan.
To ina sunan? Ka kai labari. Wal kafu fi adaka wa muallimuka wa halum majana, ya ce haka gudana al'amuran suke a larabci. Duk lamirin da ka gani, shi wannan yaren ya saba da wasu yarurruka ne iri daban-daban. Kusan dukkanin al'amuransa zaka gan shi tsari bisa tsari. Duk abin da ya nuna maka, shi yasa yake karantuwa ba wasali, amma Hausa ba za ta karantu ba. Wa kullu misalin, ya ce kai haka yake ko wai za a rabta idan ka fahimci kullab dama'ira dukkanin lamiran na allati fil amsalati sabiqa, wanda suke a misalan nan da suka gabata, fa hal tajidu firqan bainahuma wa baina dama'ir al munfasila?
Ko akwai bambanci tsakaninsu da lamiri munfasil wanda muka wuce, allati arafta, wanda da ka san su?
Na'am.
Eh, tunda ka gani a rubuce ba. Inna bainaha ko bainahuma firqan wadihan, akwai bambanci tsakanin su wadihan a fili qarara, li'anna dama'ira huna, domin lamiran da ke nan gurin in ka lura muttasilin bil kalimati, an jona su da wani kalmomi ne allati bi janibiha, wanda suke adab da ita. To tunda munfasil ba irin wannan ba ne, menene lamirin munfasil wanda muka yi na rana ita? A kawo mana misalin ɗaya, menene lamirin munfasil?
Ana.
To a tsaya nan ma ka ce wala yuntaqu biha, wannan lamirin da ake jona shi, shi ba a iya furta shi da larabci illa ma al kalimati, sai da kalmomi almuttasila wanda aka jona biha da wannan lamirin. Idan ka cire safar, me na ce? A'a, ba na ce tu ba, cewa ne safar kawai fasara ta nake so. Da wani kana wani yaran? Da wani yaran? Safar aka ce ba safir ba.
Kawai.
Ai safar to aka ce, sai na ɗauke tagujan. Zahabna aka ce, sai na ce zahab kawai.
Ba wanda kai wa wani.
Rudu ne kawai a cikin harkar.
Kawai ruɗu ne ƙwarai.
Shi ba zai fassari ba shi kaɗai, saɓanin muttasil ke munfasil kenan.
Ba zai wani. Ba zai fasa.
Ya ce lizalika, dan haka tusamma dama'ir muttasila, ake ambatan su sunaye wanda ake jona su imma bil fi'li, ko dai da aiki, ko da harafi, ko da suna.
Rest ne.
Domin in ka sa ido a cikin Qur'ani, dole ne duk inda kaga ila an jona ta an ɗauke yara, kamar ilaihi, ilaikum, ilaihim, ilaina, ilayya, ilaiha, duk inda ka gani to lamiri ne muttasilin bi shay'in. Ko kaga aki, aku, abu, duk lamiri ne muttasilin bi shay'in. Ko kuma kaga an ce zahabna nastabiqu, to zahabna wannan lamirin wani iri ne?
Nastabiqu.
Yanzu ba ka gama karatun ba, an maimaita an kuma yi.
Lamiri ne bai.
Eh? Lamiri ne muttasilin bil fi'ili, ba wai bil fi'ili ba. Lamiri ne wanda an jona shi da aiki. Ai misalin farko da ya ce zahabna, gashi nan. Zahabna nastabiqu wa tarakana, tarakana din wani irin lamiri ne? In dai an gane ne yanzu, eh? Da me? Akwai muttasilin bil harfi, akwai bil ismi, wanne ne?
Da
Ka kai labari kenan. To in ka tafi ka dinga bin ayoyin Qur'ani akan abin da muke magana, sai ka gane abin daki daki, domin ka gane lamirin in ya zo yana muta'addin ne da wani wato mafa'ulin bihi da wani harafi, ko suna ne aka jona shi, ko aiki ne aka jona shi da shi. Zai ce wa iza raja'ata, idan ka dawo da tunaninka ila amsilatul qism al-awwal, zuwa misali kashi na farko, ra'aita zaka ga anna dama'ir al-muttasil, lamirai wanda aka jona bil fi'ili da aiki, fi kulli misalin, a kowane misali, waƙi, kaga wani karuwar kuma, waqi'un fa'ilan, ya zo a matsayin mai aikin ne lil fi'ili na wannan aikin allazi sabaqahu, wanda ya gabace shi.
Na.
Yanzu nan ce safartu, lamirin na ni ne mai aikin ko mafa'ulun bihi ne ni din?
Zai ji da bai.
Fa'ili ne, fi'ili da fa'ili a gurin. Duk lamirin da aka haɗa shi da aiki zaka gane akwai fa'il ɗin a gurin, mai aikin kenan. Ya ce menene? Fa huwa fi mahalli raf'in, yakan zo a bagiran da ya cancanci rufu'a ya zama fa'ili. Wa iza tatba'ata hadhihi al-amsilata, in ka bi diddigin waɗannan misalan wa ashbahiha da makamantansu, ra'aita zaka ga anna dama'ir al-muttasila, lamirai wanda aka jona bil af'ali da aiki, wallati la takunu illa fi mahalli rafa'in, da wanda ba su kasancewa a larabci sai muhallin da za su yi rufa su zama aiki, hiya ta'u. Na farko akwai taguje mai rufu'a, kar ka ɗau mai fata fa. Wa alif, akwai alif mai maganan mutum biyu, aliful isnayin. Wa wawul jama'a, akwai wawu da ya ce aklisu, lamiri muttasilin bil mai kenan wannan aklisu? Muttasilun bil fi'ili. Yawa, kaji labarin, kaji amsar. Wa nunin niswa wa ya'ul mukhadaba, da ya arata wadda ake magana. Wai za nazarta ila amsilatil qism sani, in ka sake bincikawa zuwa misali kashi na biyu, ra'aita zaka ga annab dama'ira fiha, lamirai a ciki, hiya ya'ul mutakallim, akwai ya ta mai magana da nace nafa'ani aki, dan uwana ya amfane ni, nafa'ani sadiki, nafa'ani abi, nafa'ani ummi.
Wa kaful mukhadib, da ka mai ruwa, ka wa yake kaulasan na wanda ake bayani a adaka. Wa ha'ul ga'ib, da ha ta wanda baya nan. Wa na, da kalmar na. Wa anna kulla damir, eh? Wa anna kulla damirun, domin kowane lamiri min hadhi, daga cikin wannan muttasilin, marratan bil fi'ili, an jona shi wani lokaci da aiki, wa marratan bi ismi, wani lokaci an jona shi da suna, wa marratan bi harfin, wani lokaci an jona shi bi harfi jarrin, da harfin jar.
Damiri.
Akwai harfin jar far'iya, akwai ra'isiya kuma. Yanzu idan na ce ila da ilaihi, a ɗan bambance min wannan karatun. To ilaihi fa? A ba fassara na nema ba. Ila harfin jar na yadda, ilaihi fa?
Shi ma harfin jar ra'isi.
To Allah kiyaye hanya.
Ta abu.
Wannan kacici kacicin ne baka ɗauka ba yara. A bari wannan magana haka. Sai menene? Wa annal muttasila bil muttasilan bi fi'l, domin wanda ake jona shi da aiki waƙin mafa'ulan bihi ya Ah, to ko na yi tsallake ne?
Har an zo nan?
Yawwa. Domin wanda ake jona shi da aiki yakan faɗo a matsayin mafa'ulun bihi, kal ya'i fi nafa'ani.
Na.
Ka ji wani karatu kuma. To ya aka yi nafa'ani ya zama mafa'ulun bihi? Wa zai gano abin da yake nufi? Ja'alani, nafa'ani, a'dani, kuma ya ce mafa'ulun bihi, ya aka yi haka? Saboda yaya?
Saboda ya
A ba kawai saboda yara ba, ai baka bambance bayani ba. Ya aka yi zai zama mafa'ulun bihi? Eh, ni yewa abun. Yawwa, kaga kenan duk inda kaga ya ara irin wannan cikin Qur'ani ko Larabci, ko kana so ka juya ta zuwa ga lugar Larabci, kai din zaka zama mafa'ulun bihi, ba zaka zama fa'ili ba. Idan na ce a ɗani ya bani, kaga ni aka ba ko? Kaga na zama fa'ili kenan.
Yawa Allah ya.
So da ki wara mai ansa. Kaga haka a ɗaka ya baka, allamaka ya sanar da kai, kaga kai ɗin ka zama mai mafa'ulun bihi. Wal ha'u fi yuhibbuhu, haka ha'un haƙuri wajen yuhibbuhu yana son sa. To wannan hakurin ya zama mai kenan, wani irin fa'ili ne a gurin? A'a. Yuhibbuhu, hakurin a fa'ili yake koko ya zo a harfin jarri? Eh? A'a. Fa'ili ne ko harfin jarri? A wurin fa'ili ya zo ko ya zo wajen harfin jarri? Yawwa. Mafa'ulun bihi ne, yuhibbuhu mafa'ulun bihi, fa yakunu lamiri zai kasance fi hadhihi halati, fi hadhihi hala, a wannan yanayi, fi mahalli nasabin, kaga gurin a muhallin fata a matsayin mafa'ulun bihi kenan. Amma muttasilin bil ismi, amma lamirin da ake jona shi da suna, kal ya'i fi aki, kaga aki suna ne, aki ba fi'ili ba ne, ba kuma harful jarr ba ne. Wal kafu fi muallimuka, wal ha'u fi abuhu, fa innahu mudafun ilayhi, ya zama mudafun ilayhi, fa huwa lidhalika, dan haka fi mahalli jarrin, ya zo a harfu a muhallin da ya wasali kasa. Wa kazalika dhamir muttasil, haka lamirin da aka hada bi harfil jarri da harfil jarri. Harfil jarri guda nawa kenan?
Bakwai.
Guda bakwai. Ina so a hada min a gurguje kowane ɗayan su a hada shi da lamiri. Kila za ku gano karatu. Kowane ɗayan bakwai nan a hada shi da lamiri. Fara arama. Fara. Amma kuwa duk dai surutun nan da ake kenan ba a gane inda aka dosa. Dukkan bakwan ana haɗa su da lamiri. To ɗaya. A'a, ba karatun ba na tambaye ka ba. Wannan baka ma ji tambayar da ake ba, ko ka ji baka san da ta dosa ba. Wancan da ya ɗauko hanya sai me? Ayya, rudu ya shigo harkar kenan. Saurari a hankali don ka gane. Duk harfin lamiri wanda za a haɗa shi da harful jarri, na farko ila, in ka haɗa ta lamiri sai ta zama ilaihi. Na biyu fi, in ka haɗa ta lamiri sai ta zama fihi.
Na uku bi, in ka haɗa shi da lamiri sai ya zama bihi. Na huɗu li, in ka haɗa shi da lamiri sai ya zama lahu. Na biyar in ka haɗa shi da mai ɗayan ala sai ta zama alaihi. Na shida idan ka haɗa shi da me, ya wane ne ɗayan ne? Na faɗi ila.
Na faɗe.
Mi, min, in ka haɗa shi da min sai ya zama minhu.
Min.
Ai baka ci ba. To duk guda bakwan nan in ka haɗa su da lamiri, lamirin mutum ɗaya, minhum, fihim, fikum, ilaihim, alaihim, dukkan su waɗannan lamirai ne wanda idan an haɗa su da ismi haka zai zama.
Na'am.
Sai alƙa'idatu sadisa ko? Aw to, wa kazalika dhamir almuttasil ko bi harfil jarri yakunu fi mahalli jarri, yakan kasance a muhallin da za a yi wasali kasa kalya fi minni, kaga gurin zan ce minni, minhu, minhum, minha, minhunna, minkum, duk wannan ya zama lamiri muttasilin bi me? Muttasilin bil fi'li ko? Wal kafu fi ilaika, ka gan shi. Alqaidatu sadisa wa sab'un, ka shiga Qur'ani a huruful jar nan da muka yi misalan nan, kila zaka fi gane abin sannan a hankali. Ad-damir menene muttasil huwa allazi, shine wanda shi fa a ka'idar larabci la yunqaqu bihi wahdahu, ba a furta shi shi kadai, amma lamiri munfasil shi kadai zaka faɗe shi. Zan ce nahanu, zan ce ana, zan ce huwa, zan ce hiya.
Na'am.
Amma shi muttasilin bil harfi ko muttasilin bil fi'ili ko muttasilin bil ismi, babu wanda zaka ɗauke shi kadai ka faɗa. La yunqaqu bihi wahdahu wa yattasilu da'iman, a koyaushe ana jona shi bi kalmatin ukura, dole a jona shi da wata kalma ta daban. Ƙa'ida ta sabiya wa saba'una, 77. Abdama'il muttasila, lamiri wanda ake jona su bil af'ali da ayyuka, wa hiya kasatun bir raf, su ne wanda suka keɓantu da rufu'a, suna zuwa fi mahallin me, a muhallin fa'ili. Hiya su ne atta'u takuri, ya take taguje mai rufa, wal aliful isnain da alif na mutum biyu, wa wawul jama'a, wa nunin niswa, wa ya'ul mutakallim da wa ya'ul mukhadaba, da ya ara ta wacce ake magana a matsayinta na mace. Alqaidatu samina wa saba'un, ƙa'ida ta 78, ya'ul mutakallim, ya ta wanda ake magana, wa kaful mukhadib, da kaulasan ta wanda shi ake wa magana. Shi yasa Allah ya ce wa anzalallahu alaikal kitab, saboda balaga Qur'ani ko ba annabin kaulasan sai hau kanka.
لك الكتاب.
Kai ba sauka maka littafin ba? Wa anzalallahu alaikal kitaba. Saboda balaga Qur'ani sai a bar kaulasan yana nuni akan shi dan adam kawai complete kawai gaba ɗaya. Amma wanda aka fara saukawa yin kai tsaye shi kuma annabi daban, shi kuma kaulasan sai gama gari kawai. Sai ce khaful mukhadib wa ha'ul ga'ib, da ha ta wanda baya nan haƙuri, idan tasalat bil af'ali, idan aka jona shi da ayyuka, kanat fi mahalli nasabin, zai zama a muhallin fata. Wa idan tasalat, idan aka jona shi bil asma'i da sunaye kuma, au hurufil jarri, ka gansu ma ya tara su, ko hurufil jarri guda bakwai, kana fi mahalli jarrin, to sun zo a muhallin wasali kasa, za su zama mudafun wa mudafin ilayhi kenan. Alqaidatu tasi'a wa sab'un, qaida 79, abdamiru, lamiri na na yakunu marratan fi mahalli raf'i, shi kuma wani lokacin zai zo a matsayin fa'ili fi mahalli rafa'i, wa marratan wani lokaci fi mahalli nasabin ya zo a mafa'ulin bihi. Bari ka ji misali, bari in ƙarasa dai tukun. Sai ya ce wa marratan wani lokaci fi mahalli jarrin zai zo a muhallin wasali ƙasa. Ai mana misali, idan na ce ƙara'ana, wannan lamirin na ɗin nan a muhallin me ya zo?